Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsira da Halaka, littafi na ɗaya, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta fa jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Saboda nan tsaye ya zuba mata ido yana kallon baƙin artaban da ake yi saboda bala'in wannan yaƙi da ake yi. Sharkas ya ma manta da batun Sulaira wacce ke tsaye a bayansa kamar gunki, tana kallon wannan azababben yaƙi da ake fafatawa. Sa'ad da Sulaira ta fuskanci haka, sai ta rinƙa ja da baya a hankali har ta yi nesa da shi sosai, ta je bayan wani ƙaton dutse ta laɓe tana hangen abin da ke faruwa kuma tana kuka bisa tunowa da mutuwar mahaifinta da dukkan shauran zuri'arsu. Har izuwa wannan lokaci tana riƙe da wannan wuƙa kuma hannunta na ta karkarwa, tana shawarar ta kashe kanta ko kuma ta fasa. Lokacin da aka yi ne ana wannan yaƙi, ya zama cewa ana ta asarar rayuka a kowane ɓangare ba adadi, kuma an kasa gane ɓangaren da ke samun nasara. Sai hankalin Sharkas da na Sarki Garzub ya ɗugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi. Da yake duk su biyun sun hau kan duwatsu ne masu tudu, suna iya hango juna, kuma kowannensu yana yi wa kowa kallon shakka. Duk da cewa Sharkas ya fi Garzub ƙwarjini da cika ido, ashe duk wannan abu da ke faruwa Sarki Garzub ya lura da Sulaira wacce ta ɓuya a can bayan dutsen da Sharkas ke bisa kanshi, shi kuwa Sharkas ya ma manta da al'amarinta. Lokacin da Sarki Garzub ya fahimci cewa idan rana ta faɗi duhu ya soma, za a iya tsayar da wannan yaƙi. Idan kuwa aka tsayar da yaƙin, Sharkas zai iya tunowa da batun Sulaira ya sa a farauto ta a duk inda take a cikin dajin. Tun sa'ad da Sarki Garzub ya ƙyallara ido ya hango Sulaira, ya ga irin tsananin kyawunta, sai nan take ya ji ya kamu da tsananin santa. Nan take Sarki Garzub ya kaɗa linzamin dokinsa, ya sauko daga kan dutsen da yake. Kawai sai ya zare takobinsa, ya zaburi dokinsa da gudu ya nufi kan Sharkas yana ihu da kururuwa. Ko da ganin haka sai shi ma Sharkas ya zare nasa takobin, ya zaburi dokinsa. Dokin ya daga tsalle daga kan dutse ya duro ƙasa, ya fita da gudu don haɗuwa da takwaransa, wato dokin Garzub. Sai gashi duk su biyun suna ihu da kururuwa irin wacce ke firgita mazaje. Kai inda a ce lokacin da suke wannan dabbobin dajin na kusa, da sai dukkanin sun ɗimauce. Na rami sun kama fitowa, na waje na ƙoƙarin komawa rami, su kuma na kan bishiya na tarwatsewa. Yayin da Sharkas da Sarki Garzub suka kusan haɗuwa, ya zama cewa shaura bai fi taku 5 ba tsakaninsu, sai Sharkas ya daka tsalle sama da kan dokinsa, ya kai wa Garzub mahaukacin sara irin wanda ya yi wa Atiyar mahaifin Sulaira, ya tsarge shi gida biyu. Cikin zafin nama Garzub ya goce kuma ya kare saran da takobinsa. Saboda ƙarfin saran da kaifin takobin Sharkas wacce ta kasance tsafaffiya, sai ga takobin Garzub ta rabe biyu, takobin Sharkas ta datsa bayan dokin Garzub ya rabe biyu, tamkar an yanka lemon ɓawa a tsakiya. Dokin ya zube ƙasa matacce. A lokacin Sharkas ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa, shi kuwa Garzub ya miƙe zumbur da sauri. Maimakon Garzub ya fuskanci Sharkas, kawai sai ya falfala da matsanancin gudu gaba, ya nufi wannan dutse wanda Sulaira ta ɓuya a bayansa. Ko da ganin haka sai Sharkas ya cika da mamaki, ya bi shi da kallo kawai yana tunanin ko guduwa yake so zai yi bisa ganin abin da ya faru ga takobinsa da dokinsa. Wata zuciya kuma sai ta ce da Sharkas, haba, ya za a yi sarki guda kuma gwarzon mayaƙi kamar Garzub wanda aka ba shi labarinsa a ce zai gudu a filin yaƙi, alhalin ya jagoranci waɗannan miliyoyin mayaƙa, kuma gashi har yanzu yaƙin ake fafatawa wanda babu alamar nasara ga kowanne ɓangare. Sadauki Sharkas na cikin wannan tunani ne ya hango Sarki Garzub ya isa wannan dutse. Kawai sai ya sake hango Sulaira ta miƙe tsaye zumbur a tsorace bisa ganin Garzub ya taho gare ta. Nan take Garzub ya gaya mata wani magana, tunda Sharkas na can nesa baya jiyo abin da suke tattaunawa. Kawai sai ya ga sun kama hannun juna sun ƙara falfalawa da gudu zuwa cikin daji. Ko da ganin hakan sai Sharkas ya juya da sauri da nufin ya kamo dokinsa ya hau ya bi sawunsu, amma sai ya gama dokin nasu na can baya, don haka zai ɓata lokaci kafin ya isa inda dokin yake. Kawai sai shi ma ya falfala da gudun tsiya domin cin masu.
Duk da cewa sun ba shi tazara mai ɗan yawa, sai gashi yana neman ya cimma saboda azababben gudun da yake yi ya wuce nasu. A daidai wannan lokaci ne Sulaira ta tafi ƙasa kafin Garzub ya sunkuya ya tashe ta tsaye, tuni Sharkas ya dako tsalle ya jira a gabansa. Kawai sai ya sa ƙafa ya naushi Garzub a ƙirji tamkar ya daki ta mola, har Garzub ya yi sama ya faɗo ƙasa a galabaice. Amma saboda naci da juriya irin ta mazajen ƙwarai, sai sarki Garzub ya miƙe tsaye zumbur, ya yi sauri ya zare waɗansu tsofaffin adduna guda biyu da ke jikinsa, suka fara kallon kallo suna zagaye juna. Ita kuwa Sulaira sai ta koma gefe ɗaya kawai ta zuba musu idanu, jikinta na ta kyarma saboda tsoro. Sharkas ya dubi sarki Garzub cikin kallon reni, sannan ya buɗi baki cikin harshen Larabci ya ce, "Ya kai wannan sarki mai taurin kai, kai sani cewa baka isa ka guje wa bala'ina ba. Ina tabbatar maka cewa kafin gari ya yi duhu, mayaƙana sun gama karkashe gaba ɗayan mayaƙanka, kai kuma yanzu zan yi ma kisan gilla a gaban wannan kyakkyawan yarinya irin ka baƙar fata, sannan ita ma da ya mata fyaɗe na kashe ta kamar yadda na kashe ubanta. Daga nan ba zan tsaya a ko'ina ba, ni da dakaruna sai cikin birnin ka na Hirtoliya da zuwa za mu je mu baje birnin gaba ɗaya, mu kame jama'arka a matsayin bayinmu, sannan mu kwashe dukiyoyinmu, kuma mu tona ƙasa mu ɗebe albarkatun cikinta waɗanda aka kabarta mana, wanda aka labarta mana." Lokacin da Sharkas ya zo nan a zancensa, sai ya ga sarki Garzub yana duru-duru alamar cewa baya jin yarensa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji Sulaira ta fassara bayanin da Sharkas ya yi a cikin nasu yaren na baƙaƙen fata. Ko da sarki Garzub ya ji jawabin, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya ruga zuwa kan Sharkas, suka rugunsume da azababben yaƙi suna masu kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Bisa mamaki sai Sharkas ya ga takobinsa ta kasa lalata addunan Garzub, nan take gane cewa su ma addunan tsafi ne. Duk da cewa Garzub yana da matuƙar ƙoƙari wajen kai wa Sharkas hari gami da kare nasa harin, amma ya ji a jikinsa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin Sharkas ya fi shi zafin nama nesa ba kusa ba, kuma ƙarfin saransa ya ninka nasa sau uku. A duk sa'ad da Sharkas ya kawo wa Garzub sara ya ƙare, sai ya ji kamar zai faɗi saboda ƙarfin saran. In ba dan Garzub ya kasance mai tsananin juriya ba da naci, da tuni Sharkas ya yi masa kisan farat ɗaya. Lokacin da aka sami rabin sa'a ana wannan gumurzu tsakanin Sharkas da Garzub, ya zama cewa babu wanda ya sami nasarar komai, sai Sharkas ya fusata ainin, ya sauya salon yaƙi, ya zama cewa ya haɗa da kai wa Garzub naushi da bugu da hannu da ƙafa. Da yake yana da matuƙar zafin nama, sai kawai ya shammaci Garzub ya gabza masa wawan naushi a kumatu. Saboda ƙarfin naushin, sai da wani gudan jini ya fita ɓurgu daga cikin bakin Garzub ya kife ƙasa rubda ciki. Kafin ya yunƙura ya tashi, Sharkas ya soka masa takobi a bayan kafaɗarsa. Garzub da Sulaira suka tsandara ihu a lokaci guda, shi dai Garzub ihun da ya na tsananin jin zafi da zogi ne, ita kuwa Sulaira ihu ne na firgita bisa ganin an sami lagon wanda ke ƙoƙarin kare rayuwarta. Sarki Garzub ya sake mirginawa ƙasa a matuƙar galabaice lokacin da jini ke bulbula a kafaɗarsa. Sharkas ya tsaya a kansa yana ƙyalƙyala dariyar mugunta, duk da cewa idanun Garzub sun fara lumshewa yana gani dishi-dishi, sai ya tuno da baƙin jawabin da Sharkas ya yi ɗazu waɗanda Sulaira ta fassara masa. Nan take yunƙura da dukkan ƙarfinsa ya miƙe zumbur suka ci gaba da fafatawa. Ai kuwa suna farawa ne Sharkas ya sami nasarar sake cakawa Garzub takobi a gefen ƙirji. Take takobin ta lime a cikin ƙirjin ta faso ta gadon baya. Sharkas na zara takobin jini yayi tsartuwa, sai da Garzub yayi katantanwa a tsaye sau uku ya tafi ƙasa lu zai faɗi, amma saboda tsananin juriya sai ya daka tsalle a sama kamar sifiringi ya zabga wa Sharkas naushi a fuska iya ƙarfinsa. Saboda mugun zogin da Sharkas ya ji, bai san sa'an da ya saki takobinsa ta faɗi ƙasa ba, kuma ya yi taga-taga da baya kamar zai faɗi. Amma da yake giwa ba wasa ba ce, sai ya miƙe zumbur ya tafi wuyan sarki Garzub ya dinga jera masa naushi a ciki kamar ana doka taɓarya a cikin turmi. Nan da nan ya yi gwaigwaita shi, Garzub ya zamo tamkar tsimma. Sharkas ya walɓar da shi a ƙasa tamkar ya yi jifa da gawa. Kawai sai ya juya zuwa inda takobinsa ta faɗi da niyyar ya ɗauko ta ya gididdiba Garzub gida-gida. Har ya sunkuya ya kai hannu zai ɗauko takobin, sai idanun Garzub suka buɗe ya hango abin da ke shirin faruwa. Daga kwancen Garzub ya dafa ƙasa da hannayensa biyu kawai sai ya yi tsalle tamkar an cilla shi daga cikin kwari.
Ya faɗa kan Sharkas, suka kife ƙasa tare, suka rugunkume juna da kokawa gami da naushi suna murgin murgin. Ai kuwa ba su ankara ba suka tsinci kansu a saman wani tsauni mai matuƙar tsawo. A firgice Sulera ta biyu su da gudu zuwa kan tsaunin, amma kafin ta riske su sun sallamo ƙasa zuwa ƙasan tsaunin, dukkansu suna masu tsandare ihu domin sun san cewa dukkaninsu ƙarshen su ya zo. Ai kuwa suna faɗowa ƙasan tsaunin sai kowannensu kansa ya bugu da dutse duk suka sume, amma sai ruwa ya tafi da Sharkas. Shi kuwa sarki Garzub sai wani dutse ya tokare shi. Yayin da Sulera ta leƙo ƙasan tsaunin ta hango Garzub a baje kamar gawa, sai ta juya da baya da gudu ta gangaro zuwa ƙasan tsaunin, ta yi ƙundumbala ta daka tsalle ta faɗa cikin kogin ta kama iyo har ta isa inda sarki Garzub yake. Da ƙyar da saɗin goshi ta janyo shi daga cikin kogin zuwa gaɓa. Ko da ta kara hancinta daidai nasa sai ta je na numfashi kaɗan-kaɗan, amma da ta dubi mugun raunin da ke ƙirjinsa da bayansa sai ta karaya ta fara tunanin abu ne mawuyaci ya rayu. Har zuwa wannan lokaci tana iya jiyo ihun mazaje daga inda suke a can inda ake wannan baƙin yaƙi, kuma a sannan ne gari ya fara yin duhu. Sulera ta dubi Garzub ta ga ƙato ne ba za ta iya ɗaukarsa ba, kawai sai ta kama jansa a ƙas, ta yi ta jansa har sai da ta yi nesa da wannan kogi, ta kai shi har cikin wani ƙoƙon dutse mai zurfin gaske. A sannan ne ta jiyo an buga gangar tsaida yaƙi. Kamar ɗaukewar ruwan sama haka ta daina jiyo ƙaran makaman yaƙi da ihun mazaje. Nan take Sulera ta yi tsafi, sai ƙofar wannan ƙoƙon dutse ta rufe rub da dutse tamkar babu wata ƙofa ta taɓa wanzuwa a jikinta. Ta sake yin tsafi ta kunna wuta a jikin itatuwa, ƙogon ya haskake da haske. A sannan ne ta buɗe jakarta ta guzuri ta ɗebo garin magani ta rinƙa cusawa a cikin ramin raunukan Garzub har sai da ta cike ramukan, jini ya daina zuba. Har zuwa wannan lokaci numfashin Garzub baya fita daidai. Akwai lokacin ma da numfashin ya ɗauke gaba ɗaya ta yi zaton ya mutu, sai daga can kuma numfashin ya dawo. Cikin matuƙar farin ciki ta ci gaba da sa masa magani a kansa inda ya sami rauni lokacin da suka rikito ƙasa shi da sarki Sharkas, shi da sarkin yaƙi Sharkas. Bayan Sulera ta gama sawa Garzub magani sai ta sake buɗe jakar guzurinta ta ɗauko wani abinci ta ci ta ƙoshi, ta ɗaga salkar ruwanta wacce ke cike fal ta kwankwaɗa. Gama shan ruwan ke da wuya sai ta ɓingire ta kama bacci saboda tsananin gajiya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin sarki Garzub da sarki Sharkas bayan sun yi baƙin gumurzu har Sulera ta ceci rayuwar sarki Garzub. A can filin yaƙi kuwa ana buga gangar tsaida yaƙi, sai kowanne ɓangare suka ja da baya. A sannan ne aka lura da irin mummunan ɓarnar da aka yi wa ɓangaren baƙaƙen fata. Wato dakarun sarki Garzub an kashe sama da mutum miliyan 20, wato waɗanda suka yi shaura ba su kai miliyan 10 ba. A ɓangaren fararen fata kuwa, wato Larabawa, dakarun Sharkas mutanen da aka kashe sun kai miliyan 15, wato su ma waɗanda suka rage ba su fi miliyan 25 ba. Nan take kowanne ɓangare suka kwashe gawarwakinsu kuma aka baiwa juna tazara mai yawa, sannan aka kafa tantuna har sai bayan an gama binne gawarwaki sannan kowanne ɓangare suka fahimci cewa ba su ga shugabansu ba. Wato Larabawa ba su ga Sharkas ba, su ma baƙaƙen fata ba su ga sarki Garzub ba. Nan fa hankalin kowanne ɓangare ya ɗugunzuma, aka fara shawarwari akan a tafi neman shugabanni. Amma kuma da aka fahimci yin hakan yana da matuƙar haɗari tun da gari ya yi duhu kuma yaƙin zai daɗe kaurewa a yi ta yinsa ba tare da an fahimci inda aka dosa ba, sai kowanne ɓangare suka haƙura da batun tafiya neman shugabansu har sai gari ya waye ido na ganin ido. A can cikin ƙoƙon dutse kuwa tun da Sulera ta ɓingire ta kama bacci ba ta farka ba sai da dare ya raba. Tarin sarki Garzub ne ya tashe ta yana mai ambatar ruwa. A firgice Sulera ta farka. Ko da ta ji Garzub na ambatar ruwa sai ta ruga da gudu ta ɗauki salkar ruwarta ta sa masa a baki ya yi ta kurɓa. Ya yi kurɓa uku da ƙyar sai tari ya sake turnuƙe shi. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Sulera kenan, ta fara ƙoƙarin cicciɓar kafaɗunsa domin ta mayar da shi ta tayar da shi zaune, amma sai ta ji ya yi ƙara saboda zafin da raunukan jikinsa suke yi masa. Cikin sauri Sulera ta mayar da shi kwancen a lokacin da idanunsa ke lumshewa. A sannan ne ta yi tunanin cewa Garzub na buƙatar abinci, amma inda matsalar take shine ba zai iya cin irin abincin guzurinta ba, dole ne ta samo masa abu mai ruwa-ruwa, musamman ma madarar shanu. Ko da gama ayyana hakan sai Sulera ta tuno da dubunnan shanunsa.
Shanunsu da ragunansu da tumakansu waɗanda aka kaɗa su cikin daji sa'ad da aka hango dakarun Sharkas sun kawo harin sumame. Nan take Sulera ta miƙe ta nufi bakin ƙofar ƙoƙon ta shafe ta da hannu, sai ƙofar ta sake buɗewa ta fice. Tana fita ta sake yin tsafi, ƙofar ta sake shafewa. Cikin sanda Sulera ta nausa cikin dajin tana hange-hange da waige-waige cikin alamun tsoro. Haka dai ta ci gaba da tafiyar har ta hango inda rundunar mayaƙan biyu suka kafa sansaninsu suna maƙotaka da juna. Sulera ta ratse wa hanyar da za ta kai ta zuwa inda sansanin rundunonin biyu suke, ta falfala da gudun tsiya zuwa wata hanya daban wacce dabbobinsu suka bi, tana gudu tana duba sawun dabbobin nasu. Sai da Sulera ta shafe sa'a 3 cur tana gudu a cikin dajin, amma ko alamun dabbobin nasu bata gani ba. A sannan ne kuma ta ji ta gaji liƙis. Kuma sannan ne ta iso gaban wani ƙaton dutse mai tsawon gaske da madaidaicin faɗi. Sulera ta faɗi gaban dutsen tana haki cikin alamun karayar zuciya. A wannan lokaci ta tuno da mahaifinta Atiyar da sauran zuri'arsu. Kawai sai ta fashe da matsanancin kuka tana mai ayyanawa a ranta cewa menene amfanin rayuwarta a duniya tunda ba ta da kowa. Nan take Sulera ta zare wannan sharɓeɓiyar wuƙa tata ta ɗaga sama za ta kirɓa a cikinta. Sai ta tuno da batun Sarki Garzub wanda ta kai shi can cikin ƙoƙon dutse ta bar shi a cikin mawuyacin hali wanda rayuwarsa ke tsakanin rai da mutuwa. Nan fa Sulera ta ji bai kamata a ce ta kashe kanta ba a yanzu. Zai fi kyau ta koma ƙoƙon dutse ta yi iya ƙoƙarinta wajen ceto rayuwar Garzub. Ita kanta Sulera ta cika da mamaki bisa dalilin da ya sa ta damu da rayuwar Garzub, alhalin ta rasa mahaifinta. Wata zuciyar sai ta ce da ita, ai dole ne ki ceci rayuwar Sarki Garzub, domin in ba don shi ba da tuni yanzu an yi miki fyaɗe kuma an yi miki kisan gilla. Ashe kuwa dole ne ki yi masa halacci kamar yadda ya siyar da rayuwarsa ya tari Sadauki Sharkas don kuɓutar da taki. Lokacin da Sulera ta zo nan a zancenta, sai ta miƙe tsaye da nufin ta koma da baya. Ba zato ba tsammani sai kawai ta jiyo kukan shanu a bayan wannan ƙaton dutsen da take. Cikin sauri ta ruga zuwa bayan dutsen.